Ogan dai madalla. Kai ne ƙaramin su, kai ne shegen. Me yake faruwa ne kwana biyu na ga duk ka ɗau tunani ka tsura a kanka?
Wallahi tun da na kalle ta ne arba da soyayya a zuciyata. Kuma ba zan iya ba ta iya fita da raina ba. Amma kai haƙuri, ba na ɗora wa kaina ba.
To jan wuya ina shi ina kula mace. Aba oga, ai yadda na ji wannan tabar na fesar ka cire tunanin yarinyar nan daga ranka, ka tashi kwalarka, mafita kenan.
Ni na ɗora kaina ne kana gaya min wata wannan magana?
Ka ɗora kanka ba da Allah oga. Ba ni ne mana don matan garin nan.
Kake faɗa wannan kalmar? To wallahi ba ka isa ka faɗi wannan maganar ba. Ka ga taki na ma yanzu tafiya yin neman ta.
Wai me yasa Abdul duk lokacin da kake tare da ni sai ka zuba min ido ka kasa ɗaukewa?
Ƙauna ce ta sa saboda ko da wani lokaci ina cikin rai. Kuma yanzu ban da abinci Sumayya, idan ban kalle ki ba kike son kalla. Kin fa san cewa ba wata mace da nake so a duniyar nan ta ce. Yanzu ne zan kalle ki ba?
Gaskiya ne, ni ma sai yasa nake ji da kai.
Gaskiya ne. To sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce ki ya halicce mu kuma tabbatar da mu a matsayin masoya. Saboda haka ina miki fatan alheri.
Matuƙar ina tare da kai Abdul, ba na tunanin akwai wani abu da zai zo ya raba ni da kai. Don Allah, kar ka rabu da ni daga baya.
Ban yarda ba. Sai kika fito ba kallabi kuma ki ce in ba ki san wani abu ba sai in tafi da kiyaye yanzu zuwa kama mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yana sallama da Sumayya.
Sumayya. In zuwa?
Zuwa na wani.
To je ka ce tana zuwa, ka ji?
Sumayya. Sumayya.
Sallama ake da ke a waje.
Sallama kuma Umma, waye yake sallama da ni?
To Sumayya, ban da abinci muna da wata Sumayya ne a cikin gidan nan bayan ke? Ai sai ki je ki gani ko?
Shi kenan, bari in sa hijabi.
Ki je ki ɗauko.
Ina jin ka.
Baki tsammanin ganina ba ko?
Wai baka ji abin da na faɗa maka ba ne?
So ba shi da hankali, makaho ne, kuma kurma ne. Son ki ne don Allah ki haƙuri. Ba laifina ba ne ba. Allah ne ɗora mu, don Allah ki haƙuri ki saurare.
Ya kamata ka yi wa kanka adalci, kuma ni ma ka yi min. Kai kanka ka sani sam sam ba mu dace wa juna ba, ko kusa ko alama. 'Yar mutunci sai ɗan mutunci, haka 'yar kirki sai ɗan kirki. Don Allah bawan Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri ka rabu da ni.
Sumayya, kakki min haka. Ban taɓa so irin wannan ba. Kar ki yadda ni. Na san mata suna da tausayi.
Da wannan damar daman kake so ka yi amfani da ita, ka cimma burinka. To ina so ka sani, wallahi ko maza sun ƙare, ka rage kai kaɗai, wallahi ba zan aure ka ba. Kuma ina so na yi maka wani gargaɗi na ƙarshe. Daga yau kar ka sake zuwa gidan nan. In na sake ganin ka wallahi duk abin da na yi maka kai ka siya da kuɗin ka. Ga tafiya ta.
Ki taimaka.
Shi ne na ce Allah ya kai mu lokacin. Ai in ta zo za ka ci girkin da za ka ci nawa, za ka gane bambanci.
A hawa ba. Ba na yaran girkin da za su yi a wannan zamanin ai ba za ku iya ba.
Kai.
Hannun ma ba ɗaya ba.
Abdul. Ka san kuwa yara yanzu ba iya girki suka yi ba.
To, haka ne waje. Amma ni na da tabbatar miki cewa wannan yaran da zaki ga yanzu sun ɗauki fulawa sun kanannaɗe ta sun zuba ta a cikin wani abu wani dabgen nama. Haba kaka. Kin ga kaka ka haɗa dabgen nama kai?
Abdul. Shi ne wannan shi ne abinci?
Shi ne abinci.
A wallahi ba abinci ba ne kaga. Abinci. Ai maka tuwo. Miyar kuka. Tuwo a ɗan barbaɗa maka man shanu. A kawo ɗan yaji kuɓewa a zuba. Shi ne abinci.
Wallahi abincin tsofaffi ne ba. Ba wancan shi ne na matasa. Mu kuma kin ga matasa ne yanzu kin tafi.
Ta. To Allah ya kawo ta.
Wato
Allah ya kawo ta mu goga girkin abincin da ni da ita sai ka ci wanda ka ji wanne ya fi daɗi. Allah ya kawo ta.
Kai ba ki abincin da wannan yaran za su yi.
To ina nan ina addu'a.
Amin.
Ina nan ina addu'a Allah ya kai mu lokacin.
Shi yasa nake Shi yasa nake ji da ke kaka Allah.
To Allah ya kai ni lokacin auren nan naka.
Amin, amin kaka, amin, amin.
Ka san abin da zan yi lokacin? Gwaggwaro zan sa.
Gwagwaro?
Kuma ka ga ba na rawa. To zan cashe rawa ranar auren nan naka.
Rawa? Ni ko zan sa wannan babbar wayar ta ɗauki bidiyo bayan bikin sai nuna miki.
In Allah ya To ni kaga zan je in yi alwala.
Shi kenan kaka, sai kin dawo.
Na fahimce ki kwanan nan Sumayya, gabaki ɗaya ba kya mai da hankalinki wajen karatu. Kuma na san hakan ba zai wuce tunani ba ne. Wallahi Ummi, al'amarin mutumin nan ne ya dame ni. Wai shin ni kaɗai ce mace mai kyau a garin nan? Akwai mata da yawa a duniya sun fi dubu. Me yasa ba zai je ya neme su ba? Kar ki ga laifin shi. Domin shi so makaho ne kuma kurma ne. Kuma kin san ita zuciya ba ta da linzami. Don zuciyar shi ba ta da linzami, me yasa ya tursasa shi sai na ƙaunace shi? Shi kansa ya sani ba mu dace da juna ba. Ai shi so, cire shi ba kamar cire takalmi ba ne ba. Maganinsa kawai addu'a ce. Allah na roƙe ka, Allah ka yaye min damuwar nan da nake ciki, ka magance min matsalata. Abin da ya kamata dai ki ta yi kenan, ba tunani ba.
A yau ni na gani yana ƙawata zan madadina, ita ce ta maye gurbina, masoyi ka ci amana, raɗaɗin so ya fi garwashi, ya ƙone dukkan sashi. Zuciya tana kuka, idaniya tana kwara.
الموت والحياة بيد الله. جدك ميت، شيل الصبر.
Kaka ki tashi. Kaka na samo kuɗin. Kaka. Kaka ki tashi, dama na ce miki ba ki mutu ba kaka.
Ba zai yiwu ba. Wannan shine karo na biyu irin haka tana faruwa. Ana kashe jama'a muna ji muna gani a matsayinmu na 'yan sanda.
Kuma ka sani wannan sana'ar da ka shiga, ka shige ta ne ko ka mutu ko ka rayu.
Yara matasa, yanzu wannan rayuwar da kuka zaba, kuna ganin cewa ita ce alkhairi tattare da ku?
Kai, ka gama kallonsa, duk mutumin da ya shige mu ya ce zai je ya ba da mu.
Yani in nake sana a makaranta.
Karatu yanzu na masu hali ne, mu talakawa ba yadda za mu yi karatu.
Ka sani ba na son ka ko?
Duka sarakunanmu na gargajiya su ma su ba da tallafi ta wajen jawo hankalin al'umma. Yes,
Don kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
A Warwasa 24 TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar mun ɗora za ku samu saƙonninmu cikin sauƙi.